Na'am, na ƙara dawowa. Ne na sirrin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mai turakar Yasin. Har yanzu dai ga nan wata mallakar. Insha Allah wannan mallaka mujarrabi ce, mujarraba ce, mujarrabi ne. Duk wanda ya jarraba wannan to zai yi wa Allah godiya ne kuma zai mun addu'a. Ana rubuta makisi na fihi abada ƙafa 41. Idan ka rubuta sai ka buɗe mimun ɗin, sai ka sa sunan yarinya a ciki. Idan ka sa sunan yarinya to sai ka naɗe laya. A takarda ake rubuta. Idan ka yi laya da ita sai ka bari sai dare 12 rana, afuwan 12 rana. Rana tana tsaka sai ka tafi gidan tururuwa. Ranar Ladi ake aikin nan. Idan ka je gidan tururuwa to dama za ka sayi nono a gurin Bafulatana, amma ya kasance idan yarinyar fara ce to ka samu farar Bafulatana, a gurinta za ka siya. Idan yarinyar baƙa ce to ka samu baƙar Bafulatana. Idan kuma gajeriya ce za ka samu gajeriya, duk dai akwai su. To haka za ka yi, sai ka siyi nonon a gurinta. To amma za ka siyi nonon ne da yawa. Za ka siyi nonon kamar ƙwarya ɗaya, sai ka zuba siga a ciki. Idan ka zuba siga a ciki ba fura, ka gauraya ka gauraya, to sai ka raba nonon kashi biyu. Ɗaya sai ka ɗauke ka kai gidan wannan tururuwa da za ka tafi, ɗaya kuma sai ka sami yaran da basu balaga ba sai ka musu sadaka da shi. To wallahi wannan sirri ko yau ka yi, ko yau don Allah ka jarraba wannan sirri. Idan ka je sai ka binne wannan layan a gidan tururuwan, sai ka ba su wannan nonon, ka ce musu ga hadiyar wannan aikin. To amma kar ka bari kowa ya kalle ka lokacin da za ka haƙa rami a gidan tururuwan ka sa layar, sannan sai ka dawo. Sai ka yi maki sina fihi abada 1111. To insha Allah wannan sirri idan ka yi, kai ba zan ce komai ba, kawai sai an gwada za a huto wannan majamu'a a bamu labari insha Allah. Yan uwa, duk sirrin da ake badawa ana jarrabawa. Sai ka gwada sirri za ka gane tasirinsa. An baka sirri, ina da sirrin kaza, ba shi bane kana da shi. Ka gwada, na yi sirri kaza na gwada shi ne ina da shi. Amma kuma baka gwada ba kawai kana cewa ina da shi, to kai da wanda ba ku da shi duk ɗaya ne. Yan uwa, a jarraba a gani.